Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nisan Jifa, wallafar Maman Boy. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki shiru, kowa sauraron abin da ke fitowa daga bakin Bilkisu yake yi. Ta ci gaba da cewa, sannan ina son mijina, ba zan bari ki cutar da shi ba, ko da kuwa ba zan ci gaba da rayuwa da shi ba. Ta goge hawayen da suka ci gaba da zubo mata, ta dubi mai martaba ta ce, Allah ya taimake ka, daga ni har Ummi masu laifi ne a gare ka da yi wa masarautar nan zagon ƙasa. Ba mu da zuciya mai kyau kuma ba mu da tauhidi. Son zuciyoyinmu kaɗai muke bi. Duk wani abu da ya faru mara daɗi a masarautar nan mu ne sila. Ummi ita ce sanadin mutuwar Muhibba, tsohuwar matar ya Abba, saboda tana so ya aure ni. Ta saka aka kwance tayar motar ta lokacin da za ta je gidansu, wanda hakan ya janyo ta rasa ranta ta hanyar accident. Burin Ummi ya cika, ni ma kuma nawa ya cika, domin ta haka ne kaɗai zan iya mallakar ya Abba da zuciyata ke matuƙar so. Duk wannan dalili nata bai wuce na rashin samun haihuwa da bata yi ba. Ta so fitowar magajin masarautar nan daga tsatsanta, ta yi amfani da ni ne domin ko babu komai daga cikin zuri'arta a samu wanda wata rana zai zama sarki a babbar masarauta irin wannan. Ni kuma na yi amfani da damar ta wurin cikawa zuciyata muradinta. Sannan hallalurar da Hibba ke fama da ita ta zubar jini, Ummi ce ta shirya hakan, don a shirye take da kauda dukkan wanda zai kawo mata cikas a tsarinta. Ta san ta hakan dole zaka sa ya Abba ya aure ni. A hankali rayuwa ta ci gaba da koyar da ni darasi. Dukkan abin da ya faru da munakisar da suke kullawa sai da Bilkis ta faɗi komai. Dukkan wanda ke gurin sai da ya mutuwar zaune dan mamakin irin abin da ke fitowa daga bakin Bilkisu. Yarima kuwa cikin kankanin lokaci idanunsa suka kada suka yi jajir, jikinsa har tsuma yake yi, zuciyarsa kuwa kamar za ta fashe ta hudo kirjinsa ta fito. Mai martaba kuwa bai taba jin labarin da ya daga masa hankali irin wannan ba. Ya duba Hajiya Babba da kunya ya saka ta yin ƙasa da idanuwanta, yanayinta kaɗai ya ɗaure ta. Cikin nutsuwa ya kira sunan Hajiya Babba. Bata ɗago da kai ta dube shi ba, ya ci gaba da cewa, kina da damar kare kanki, domin har yanzu wasu wasi nake yi, anya ke ce zaki aikata min haka kuwa? Shiru Hajiya Babba ta yi kamar an saka allura an ɗinke bakinta. Cikin tashin hankali mai martaba ya so makaranto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kafin wurin ya sake ɗaukar shiru. Cikin wani irin yanayi ya sake kiran sunan Hajiya Babba ya ce, me kika nema kika rasa a gurina? A ina na tauye ki? Me na yi miki haka da kike son ganin bayana da zuri'ata? Shin laifina ne dan Allah bai nufe ki da haihuwa ba? Ashe dama baki dangana da yarda da abin da Ubangiji ya kaddaro miki ba? Shin kin raina tsarin da Ubangiji ya yi miki ne shine zaki tsara naki, ko kuwa fito na fito zaki yi da Ubangiji da ya hukunto rashin haihuwa a tattare da ke? Hajiya Suwaiba, me kika nema kika rasa na jin daɗin rayuwa? Kin fito daga gidan mulki, kin yi aure a gidan mulki, dukiya da lafiya babu wanda Allah bai baki ba. Shin irin butulcin da zaki yi wa Ubangiji kenan dan kawai bai kaddare ki da haihuwa ba? Me kike kwaɗayi wanda baki samu ba a gidan duniya? Shiru mai martaba yayi sakamakon yadda zuciyarsa ke yi masa wani irin ƙuna. Sai lokacin ne Hajiya Babba ta samu nasarar fashewa da kuka. Cikin ƙarfin hali ta dubi Bilkis ta ce, ke butuli ce, ban cancanci wannan tozarcin daga gare ki ba, kuma ki sani ba ni kaɗai kika wulaƙanta ba har da kanki. Cikin ƙuna Bilkis ta sake share hawayenta ta ce, ko ban faɗa ba wata rana gaskiya za ta yi halinta, domin duk nisan jifa ƙasa zai dawo duk daɗewa. Na yi haka ne don nema wa kanmu sassauci a gurin Ubangiji kafin mu je ranar kiyama, domin a yanzu so nake na kyautata lahirata. Ba tare ɓata lokaci ba mai martaba ya saka aka kira masa sarkin dogarai. A take ya umarce shi da ya wuce da su Hajiya Babba zuwa ɗakin adana mai laifi kafin zuwa da safe. Ba tare ɓata lokaci ba ya cika umarnin mai martaba. Matuƙar tashin hankali mai martaba ya tsinci kansa a ciki. Har lokacin mamakin Hajiya Babba yake yi da yanda ya shafe shekaru masu yawa da ita tana nufinsa da mummunan ƙuduri. Ummi kuwa gaba ɗaya lamarin ya mugun bata tsoro, ta kuma tsorata da halin ɗan adam. Lallai Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce mutum mugun ice, ko ya mutu sai an ɗaure shi. Abu Abdurrashid da ya fahimci zallar tashin hankali tattare da mai martaba, haka ya dinga bashi baki da rarrashin zuciyarsa dan ya fahimci irin raɗaɗin da yake ji. Yarima kuwa yanayin yadda ya bar falon mai martaba sai da ya ɗaga wa Ammi hankali ta bi shi da kallo. Cikin ƙarfin hali Hibba ta bi bayansa, bai tsaya ko ina ba sai a bedroom ɗinsa. Kai komo ya ɗanye kafin ya samu bakin gado ya zauna. Cikin sanyin jikin Hibba ta ƙaraso inda yake. Bata taɓa ganin sa cikin ɓacin rai tashin hankali irin na yau ba. Ita kanta hankalinta a tashe yake. Gaba ɗaya tsoro ya gama mamaye ta. Tsabar ɓacin rai jikinsa har rawa yake yi. Duk wata jijiya da ke a ƙasan fatarsa sai da ta bayyana.
Idanunsa sun kaɗa sun yi mugun jawar. Yanayin da ya sake tsorata Hibba kenan. Cikin ƙarfin hali da son kwantar masa da hankali ta tsugunna a gabansa tare da kamo hannunsa. Ya ɗago da jajayen idanuwansa ya sauke a kanta. Labbansa na rawa, cikin ƙunar zuciya ya soma faɗin, ina ma ƙaddara tana ba mu damar zaɓin mutanen da za su shigo rayuwarmu, da ba mu kasance da miyagun mutane a tattare da mu ba tsawon lokaci. Sauke ajiyar zuciya Hibba ta yi, ta kwantar da muryarta ta soma magana da cewa ba mu da ikon canja ƙaddara domin dukkaninmu muna rayuwa ne da ita kamar inuwarmu. Rike hannunta da ke cikin nasa yayi sosai tare da rantse idanunsa ya ware su a gefe ɗaya. Su ne suka yi sanadin dagula dukkan farin ciki na. Su ne suka raba ni da Muhibba da cikin da ke jikinta. Wani irin son zuciya ne wannan? Ya ƙara shi maganar cikin rawar murya ya ɗora da cewa sannan kuma ke ɗin suna ƙoƙarin illata min ke. Bilkis ta cutar da ni, ta nakasa zuciyata da taban da ba zai taɓa warkewa ba. Ya ƙara shi maganar wasu irin hawaye masu ɗumi na zubo masa. Hankalin Hibba ne ya sake tashi domin tunda take da shi bai taɓa ganin hawaye a fuskar Yarima ba sai a yau. Ɗora ɗayan hannunta ta yi a gefen fuskarsa ta goge kwallar yayin da ita ma hawayen ya cika idanuwanta. Ta ɗauke kanta gefe ta soma cewa shi yasa na ce kada mu je dina saboda na tsorata. Ashe Ubangiji na tare da mu zai fallasa maƙiyanmu. Kafe ta yayi da idanu cikin mamakin abin da ya fito bakinta ya ce kina nufin kin san duk hakan zai faru kenan? Dubansa ta yi ta sanar da shi komai dangane da wasiƙar ɓoye da ake turo mata. Me yasa baki faɗa min ba tuntuni? Saboda kai a lokacin zai ɓata shirin mai turo min da saƙon ne domin zaka nemi a binciko maka ko wace ce. Binciko ta ku a lokacin kamar taimakawa maƙiyanmu ne don za su san tana bibiyar su kuma za su canja shiri. Ni ma daga baya na fahimci hakan. Shiru ya ɗanyi yana ci gaba da sauke nannauyar ajiyar zuciya. Ya limshe idanunsa cikin ƙoƙarin samo wa kansa nutsuwa. A zuciyarsa yana hamdala da ba su samu damar cutar da su ba. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safe mai martaba ya sa aka kira masa sarkin alƙalai na garin Bendiyar. Sannan ya saka aka kawo su Hajiya Babba da Bilkisu a falon. Gaba ɗaya ahalin mai martaba suna falon suna sauraron abin da mai martaba zai faɗa. Hajiya Babba da Bilkisu kwana ɗayan da suka yi a kurkuku sun yi mugun jigata da fita kamanninsu. Yarima kuwa ɗauke idanuwansa ya yi gefe don idan akwai abin da ya tsana bai wuce ganin fuskokinsu ba, musamman ma Bilkisu. Cikin nutsuwa mai martaba ya sanarwa da sarkin alƙalai abin da ke faruwa domin a zartar musu da hukunci daidai da abin da suka aikata. Mai martaba ya zaɓi ya sirranta wannan hukuncin ne a falansa domin ko babu komai har abada su ɗin ba za a canja musu suna daga ahalinsa ba. Bisa tanadin doka sai da sarkin alƙalai ya samu hujjoji, musamman abincin da aka yi poisoning ɗin sai da aka duba shi aka tabbatar har zuwa masu dafa abincin. Sannan boka mai turakar aljanu da sarkin gida ma sai da aka kamo su. A take sarkin alƙalai ya umarci mai turaka da ya warware sihirin da ya yi wa Hibba a jikinta. A nan ne ya sanar musu da cewar aikin warware sihirin nan zai ɗauke shi kwana ɗaya da yini domin sarƙaƙiyarsa, kuma ya tabbatar musu da cewa ba shi kaɗai ne ke aiki a kanta ba, akwai wani sihirin bayan wannan, sai dai zai iya warware shi. Bayan samun hujjoji da alƙali ya yi, ya zartarwa da su Hajiya Babba hukunci bisa tanadin dokar Bendiyar. Yankewa Hajiya Babba hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan gyaran hali da horo mai tsanani bisa laifin kisa da ƙoƙarin sake aikata wani laifin. Bilkisu kuwa hukuncin shekaru 35 aka yanke mata bisa laifin goyon bayan aikata laifi da aka yi tare da ita. Sarkin gida kuwa da shi da ma'aikatan abincin da aka ba su gubar da za su yi poisoning mai martaba da siyarima hukuncin ɗaurin shekaru 30 aka zartar musu da horo mai tsanani. Sannan boka mai turaka aljanu aka yanke masa hukuncin shekaru 10 kuma ba za a wuce da shi ba har sai an tsare shi ya warware wannan sihirin da ya yi. Sarkin alƙalai cikin girmamawa ya ce ranka shi daɗe, wannan shine hukuncin da doka ta tanadar musu. Jinjina kai mai martaba ya yi, zuciyarsa na ci gaba da tafarfasa. Ya dubi su Hajiya Babba da Bilkisu cikin zallar tsanarsu da yake ji a zuciyarsa kafin ya mayar da dubansa ga sarkin dogarai ya ce ka tafi da su zuwa mazauninsu inda za su girbi abin da suka shuka. Sannan ya sake maido da dubansa ga Hajiya Babba da take jin zuciyarta na gab da bugawa saboda kunya da takaici. Ya numfasa ya ci gaba da cewa ku tashi ku bi shi, kun barranta daga zuri'ata. Ta sakeyarsa gaba sarkin dogarai yayi. Hajiya Babba kuwa tana neman hawayen da za ta zubar wanda zai rage mata raɗaɗi amma ta rasa. Sai mugun zafi da take ji a cikin idanuwanta kamar an baɗa mata barkono. Bilkis ce kawai take amayar da baƙin cikin zuciyarta ta hanyar zubar da hawaye. Sai da ta ƙaraso inda Yarima yake ta dube shi kafin ta dubi Hibba da ita ma kukan take yi mai ɗauke da rashin nutsuwa. Ƙasa ta ɗanyi da kanta ta soma magana cikin dasasshiyar murya. Ba ni da juriyar da zan ci gaba da kallon cikin Idanuwanku, sai dai ina mai ƙarfin halin cewa da ku yafe min cutar da ku da na yi, ko hakan zai rage min zulumi yayin haɗuwata da Ubangijina. Tsantsar nadama Hibba ke karantowa daga cikin idanun Bilkisu, ta share hawayen da ya zubo mata ta ce, na yafe maki Bilkisu, Allah ya yafe mana laifukan mu baki ɗaya. Murmushin ƙarfin hali Bilkisu ta yi, ta jinjina kai ta ce, na san zuciyarki ƙal take, ba ta da datti kuma bata shirya ƙullatar wani ba, shi yasa har abada kike cikin nasara. Ta sake maido dubanta ga Yarima ta ce, na san na shigo rayuwarka na wargaza dukkan wani farin cikin ka, yafiyar ku ita ce abin da zai iya saka ni sauran farin ciki a rayuwata. Cikin tsanarta da ta fito bayyane a fuskarta ya soma cewa, na gode wa Allah da har na gama rayuwar aure da ke ban taɓa jin sanki a zuciyata ba, sai dai duk da haka kin cutar da ni, idan na yafe miki ita Muhibba ina zaki ganta ki nemi yafiyarta. Yayi murmushin takaici yana ci gaba da kallon ta ya ce, kawai ki tafi, za mu haɗu ranar tsayuwa, Allah ne kaɗai zai yi mana hisabi a tsakaninmu, sannan kin barranta daga matsayin matata. Kuka Bilkis ta saki jin kalaman Yarima, ta sani ta cancanci fiye da irin wannan kalaman a tattare da shi. Sarkin dogarai bai bari ta sake magana ba, ya kaɗa kawunan su zuwa kurkukun bayan gari, wanda an tanadi kurkukun ne domin hukunta masu mulki idan suka yi ba daidai ba. A ɓangaren Inna Habi kuwa gaba ɗaya Malam Yahaya ya tattara ta ya watsar don sam ta fice masa a rai. Babban abin da ke ɗaga mata hankali shine yadda ta ji labarin ya fara neman aure. Gashi yadda mama ta riƙe shi a mutunce yake mutunta ta kamar 'yar uwarsa, don har jari mai ƙarfi ta bashi. Hakan ya sake ɗaga wa Habi hankali da tunzura ta. Yanzu ta ci wa kanta alwashin ko Amina ko ita, kuma matuƙar tana numfashi a duniya ba za ta bari Malam Yahaya yi mata kishiya ba. Sai ta bazama gurin bokaye da 'yan tsubbu. Yanzu ba iya kaskantar da mama take so ta yi ba, gaba ɗaya rayuwarta take so a raba ta da ita. Hakan yasa ta dukufa babu ji babu gani har sai ta cimma burinta. Sai dai har lokacin babu wani ci gaba. Hakan yasa wata ƙawarta ta yi mata jagora gurin wani hatsabibin ɗan tsubbu mai taken sha yanzu magani yanzu. Ko da ta gama zayyane masa bukatunta yayi dariya ya dube ta ya bugi ƙasa ya sake duban ta ya ce, to buƙatar ki za ta biya. Inna Habi ta washe baki kafin ta magantu ya katse ta da cewa, amma sai kin aiwatar da abin da zan sanar miki. Ta yi shiru tana ci gaba da sauraron sharaɗin da zai gindaya mata. Sha yanzu magani yanzu ya ci gaba da cewa, za ki kawo jariri sabuwar haihuwa wanda bai kwana 7 ba da ransa, da shi za mu yi aikin, a ran da muka yi aikin a ranar za ki samu biyan buƙata. Dafe ƙirji Habi ta yi tare da faɗin, ranka ya daɗe, ina zan samu jariri ne kam. Haɗe fuska yayi ya ce, kina nufin ke ba 'yar hannu bace duk bin bokayenki? Da yawa waɗanda nake yi wa irin waɗannan aikin asibiti suke zuwa sato jariran. Idan kuma ba za ki iya ba to ki je makabarta da daddare ki samu sabon kabari ki tona kabarin ki yanko min likkafanin mamaci. Gaban Inna Habi ne ya faɗi, ta sake dafe ƙirji ta ce, na shiga uku, wallahi ranka ya daɗe ko gidan mutuwa bana zuwa, tsoron gawa ne da ni ballantana makabarta, sai dai asibitin dai shi kam zan iya. Kin samar wa kanki maslaha, ki je ki dawo da jaririn nan da kwanaki 2, sannan ki taho da 30,000 da za a baiwa rauhanan da za su yi aiki. Ta jinjina kai cikin gamsuwa ta yi masa sallama ta koma gida tana jin zuciyarta cike da farin ciki kamar buƙatar ta ta biya. Washe gari kuwa haka ta shirya ta tafi asibiti, ta ce wa Malam Yahaya dubiya za ta je. Ko da ta samu sa'ar shiga wani ward a asibitin da yake private ne babu hayaniya, ta je ɗakin kula da jarirai ta samu nasarar sato wata jaririya. A reception Allah ya tona mata asiri sakamakon kukan da jaririyar da ke bacci ta yi bayan ta farka. Gaba ɗaya securities ɗin suka yo kanta don asibitin yana da tsaro da kuma yadda ta tsorata bayan bebin ta yi kuka. Hakan ne ya taimaka wurin tona mata asiri. Ko da suka bincike ta suka tabbatar satar bebin ta yi, sai da suka naɗa mata ɗan banzan duka a wurin kafin wani lokaci wurin ya tare da jama'a, yayin da wasu daga cikin mutane ke ci gaba da ɗaukar hotonta suna yaɗa shi a duniya wai ga barauniyar jarirai. Bloggers kuwa abin nema ya samu, tuni suka fara baza labarinta a social media. Inna Habi ta sha ɗan banzan duka, ta suma ta farfaɗo sau ba adadi kafin daga bisani aka wuce da ita ofishin jami'an tsaro. Ko da Malam Yahaya ya ji labarin abin da ke faruwa ga Habi, Fafur ya ki zuwa ofishin 'yan sanda ya ganta, sai da aka yi kwanaki 2 kafin ya je, shi ma yana zuwa da ƙyar aka samu aka bar shi ya ganta, ya miƙa mata takardar sakinta don bai ga amfanin sake ci gaba da zama da Habi ba. Habi ta shiga tashin hankali kamar zautacciya haka ta koma. Satinta ɗaya a hannun 'yan sanda aka cike mata takarda aka tura ta kotu. Bisa ga samun ƙwararan shaidu a kanta, kotu ta yanke mata hukuncin shekaru 8 a gidan gyaran hali ba tare da zaɓin tara ba. Dama Hausawa suka ce son zuciya ɓacinta. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu, ka raba mu da cutar hasada, domin ita hasada ga wanda ake yi wa kamar tsani ne gare shi ga mabuɗin dukkan nasarorin rayuwarsa, yayin da shi kuma mai yin ta har abada zuciyarsa a cikin baƙin ciki za ta mutu. Misalin dai mama da Inna Habi. Kamar yadda boka mai turaka aljanu ya yi alkawari ya cika, domin kuwa sai da ya kwance dukkan wani surkulle da Hajiya Babba ta saka shi ya yi wa Hibba. Ko da sihirin ya bar jikin Hibba haka ta Dinga amai kamar za ta zazzago hanjin cikinta. Sai da ta galabaita sosai, don har sai da ta sha drip. Sai da Imam ya sake tabbatarwa da Yarima cewa babu sihiri ko ɗaya a tattare da Hibba kafin Yarima ya samu cikakkiyar nutsuwa a tattare da shi. A garin Diwal kuwa, takanas mai martaba mahaifin Bilkis ya zo ya jajantawa mai martaba abubuwan da suka faru tare da bashi haƙuri, dan shi kansa Bilkisu ta kunyata shi, ta kuma wulaƙanta masa mutunci darajar masarautarsu a matsayin ta na diyar sarki. Wannan ba ƙaramin abin kunya ta janyo musu ba, ya kuma yi nadama da ya kasance daga tsatsansa ta fito, saboda ta ɓata masa sunan zuri'a da masarautarsu baki ɗaya. Sannan ya bar wasiya ko bayan babu ransa wa'adin zamanta a gidan gyaran hali ya cika, sai dai ta nemi wani uban ta je gidansa, amma ba dai gidansa da masarautarsu ba. Sosai suka jajanta abin da mai martaba yana ci gaba da baiwa mai martaba haƙuri. Hajiya Ruma ma saboda bakin ciki kamar ta haɗi zuciya ta mutu, ta yi kukan bakin cikin abin da Hajiya Babba da Bilkisu suka aikata. Sai dai koma menene su suka janyo, domin abin da ka shuka dole shi zaka girba. Bayan komai ya lafa, mai martaba yana falon Abu Abdulrashid wanda zuwa washe gari zai koma Sudan. Sosai Abu Abdulrashid ke sake baya mai martaba baki, don tabbas akwai ciwo mai raɗaɗi akan abin da aka aikata masa. Numfasawa mai martaba yayi cikin nutsuwa, ya dubi Abu Abdulrashid ya ce, "Bafa, na yanke wani hukunci." "Wani irin hukunci ka yanke?" cewar Abu Abdulrashid yana ci gaba da kallon mai martaba. Cikin nutsuwa mai martaba ya ci gaba da cewa, "Na yanke hukuncin sauka daga karagan mulki, zan baiwa Abba ya hau domin shine magajin masarautar nan dama." "Akan me ka yanke wannan hukuncin?" cewar Abu Abdulrashid. Shiru mai martaba yayi kafin ya ci gaba da cewa, "Bafa, rayuwar nan ta sake bani tsoro bayan an sami miyagun azzalumai a cikin zuri'ata. Ban sani ba ko da a waje akwai masu mugun nufi a kaina da iyalina. Shi yasa na yanke wannan hukuncin, saboda ina tsoron bayan babu rayuwata wata fitina ko wani abu wanda ya danganci haka ya sake faruwa, bayan kuma Abba shi kaɗai ne ya dace da wannan karagar." Shiru Abdulrashid yayi kafin ya ce, "Ka yanke hukunci da sauri, sannan na lura ka tsorata da halin ɗan adam, shi yasa kake ganin kamar akwai wanda ke ƙoƙarin farmakar ka, amma ba zan hana ka ba saboda kana da dalilin ka kai ma. Allah ya taimake ka bisa dukkan abin da ka sa a gaba." "Amin baffa," cewar mai martaba cikin jin daɗin addu'ar kawun nasa. Kamar yadda mai martaba yanke shawara haka ya zartar a fada da kuma saka ranar da za a yi naɗin sarautar Yarima nan da mako ɗaya. Shi kansa Yarima ya yi matuƙar mamakin hukuncin da mai martaba ya yanke a kansa haka. San bai shirya wa hawan karagar mulki a yanzu ba. Hasali ma duk da kasancewarsa magajin garin ya fi mayar da hankalinsa akan business ɗinsa. Yana duban hakan kamar wani nauyi ne da mai martaba ya aza masa. Sai dai ba zai iya yin musu da mai martaba ba. Bai da zaɓi da ya wuce bin umarninsa. Sosai Ammi da Hibba ke kwantar masa da hankali, duk da shi kansa mai martaba ya same shi daga baya ya yi masa bayani. Hibba kuwa da ta je gaishe da mama suna falo, a nan mama take faɗa mata duk abubuwan da suka faru game da ita da irin zagon ƙasan da aka yi musu har zuwa tonon asirin da Bilkis ta yi wa kansu. Ita kanta mama hankalinta ya yi mugun tashi da jin labarin, sai da ta gode wa Allah da Allah bai ba su dama a kansu ba. A nan suka ci gaba da jajanta abin da ya faru da Inna Habi wanda san bai yi musu daɗi ba, da kuma yadda bincike ya bankaɗo sirrin Inna Habi. Fatan Allah ya kyauta gaba ɗaya suka yi, saboda dukkan abin da mutum ya shuka shi zai girba. Baba Yahaya kuwa tuni yayi sabon aurensa abinsa. Ya samu wata 'yar bazawara da mijinta ya rasu ya aure ta, suna zaman sa abinsa a sabon gidan da ya gina. Saura kwanaki 3 a yi naɗin sarautar Yarima aka fara gabatar da shagulgula a cikin gidan. Ita kanta Hibba a nata ɓangaren invitation card ta saka aka yi mata irin na manyan mata, wanda za ta gayyaci 'yan uwa da abokanan arzikinta, banda kalanda da memo ta saka aka yi mata da siki holder da sauransu. Gimbiya Fadila ma mutanen Abuja takanas ta zo da tsohon cikinta bayan ta samu labarin duka abubuwan da suka faru marasa daɗi, ta kuma yi fatan duk masu son ganin bayan su Allah ya nesanta tsakaninsu. Ita da Hibba kuwa sun gama tsara yadda ƙwarya-ƙwaryar walimar da za su shirya za ta kasance. Shi ma a ɓangaren Yarima, Hafiz ne yake da alhakin sanarwar dukkan wasu friends ɗinsa na ciki da wajen ƙasar. Tuni 'yan jarida sun gama wallafawa a shafukansu. Cikin ƙanƙanin lokaci, Yarima ya fara karɓar baƙinsa da suka zo halartar naɗin sarautar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a